Sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Zagon Ƙasa, littafin Khadija Candy ta wallafa.
Muna masu godiya da kasancewarku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda sai da ya tabbatar da kowa ya samu sannan ya juyo ya dawo cikin gida faɗin Ummi ya nufa don cin abincinsa na rana. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Duka ƙannensa suna dining har Ummi suna cin abinci. Amira ma ta mai da hankalinta sai cin abincin take kamar bata ga shigowarsa ba. Amal ce kawai ta kawar da kai tana yamutsa fuska kamar mai ƙyanƙyani. Kujerarsa ya ja ya zauna, yana naɗa hannun t-shirt ɗinsa yana raba ido, don bai san wani abincin zai fara ci ba. Dude, a'a, Amal ta faɗa tana yarfa da hannunta. Me yasa? Dukan abin da aka girka wannan yarinyar ce ta girka, ta faɗa tana nuna Amira. Daga Ummi har Abdul ɗin da kansa bai ji daɗin abin da Amal ta yi ba. Ɗan murmushi Amira ta yi, irin murmushin nan na rashin jin daɗi. Ta tashi daga cin abincin da take ta nufi ɗakin Amal ɗin, wanda ya zame mata kamar ɗakinta a yanzu. Sai da ta shiga sannan Ami ta kalli Amal cikin zafin rai ta ce, "Don ta girka abinci ke cewa kar ya ci? Ita ba mutum ba ce? Ba ta taimake ku ba? Ba ta fiye muku wannan iyamar da take girka muku abinci ba? Me yasa kika ɗauki rayuwa da zafi ne Amal? Ke dai ba ki rayuwa da babanki ba, balle na ce shi ne ya koya miki. Wannan sam ba ɗabi'ar ƙwarai ba ce, ɗan adam ba abin wulaƙantawa ba ne." Fashewa Amal ta yi da kuka ta tashi da gudu ta shiga ɗakin Misha. Abdul ya zuba abinci ya soma ci yana faɗin, "Ummi, bai kamata kina magana da ita ta wannan hanyar ba, kin ga ita marainiya ce. Ai daman kai kake buɗe mata ƙofar yin abin da duk take so. Babu dama a yi Amal faɗa a gidan nan, duk abin da take yi 100% kai ne kake supporting ɗinta." Ummi, ba haka ba ne. Amal ita ce ƙarama a cikinmu, kuma yarinyar nan ko da ya tashi bata san mahaifinta ba. Ya kamata a ce tana jin sanyi a wani gurin. Ummi ta yi shiru tana ci gaba da cin abinci. Tana tunanin abin da Abdul yake faɗa gaskiya ne. Da a ce mahaifinsu na nan, da ko hararar su Ummi bata isa ta yi ba. Dan game da yaransa ba shi da kyau, babu mai taɓa masa komai ƙanƙancinsa da kai, musamman Amal da yake ji da ita kamar ransa. Sai dan tana marainiya ba zai ba ta damar wulaƙanta kowa ba. Ummi ba da wannan halin ba, dama can halin mahaifinsu baya burge ta, Amal ce ta kwashe halin gaba ɗaya, sai kuma Mesh da ke ko in kula da mutane. Amma shikenan, dan tana marainiya sai ta riƙa irin wannan halin, dubi ka ga yarinyar nan, wai har warin mutane take ji, haba wannan ai iskancin yayi yawa. Abdul ya yi dariya. Ƙuruciya ce, na san za ta daina nan gaba kaɗan, Allah ya sa, amin. Ya ja tishu ya goge bakinsa sannan ya ja kujerar ta yi baya ya miƙe tsaye ya nufi ɗakin da Amira take. Kife tarar da ita a saman gado tana kuka, sai ya zauna a kujerar da ke ɗakin yana ƙare ma ɗakin kallo kamar baƙonsa. Abin dariya, in dai akan Amal za ki riƙa kuka, za ki ƙare da hawayenki ne kawai ba ki gama kukan ba. Idan Amal har ta san cewa kina kuka akan abin da ta yi miki, to ba za ta daina ba, haka rayuwarta take, akwai ƙuruciya a cikinta sosai. Daga lokacin da kalaman Abdul suka fara shiga kunnenta, sai ta ji duk kukanta ya yanke. Sautin muryarsa da ta ji sai tsikar jikinta ta tashi. Tashi ta yi zaune tana share hawayenta, ɗaga kanta da za ta yi ta idanunsa cikin nata. Kallon cikin ido cikin ido suke ma junansu, kowa da irin abin da yake tsakawa a cikin zuciyarsa. Ita ta riga ta kawar da nata idon saboda kwarjinin da ya mata. Sai ta kawar fuskar ta gefe tana murmushi a zuci. Ki haƙuri akan abin da Amal ta yi miki. Ba komai. Miƙewa ya tsaye ya fice daga ɗakin ya nufi ɗakin Misha inda Amal take. Ita ma lallaɓa ta yi har ta yi shiru sannan ya fito ya koma part ɗinsa ya canza kaya ya nufi gurin mai martaba. Ba shi ya dawo ba sai dare ya raba, dama duk ya je gurin mai martaba ko da rana ne sai ya daɗe balle ya je late. A falo ya samu Ummi, Amal na saman kafaɗunta tana bacci. Murmushi ya zauna kusa da su yana kallon Amal ɗin.
Har kun shirya? To ya za a yi uwa da ‘ya? Ita ta kawo kanta ta ce min ta daina. Amal kenan. Wannan ɗabi'a ce kawai ta ɗan adam, amma in kin lura har ‘yan uwanta ba ta bari ba. Jiya ma haka suka yi ta yi ita da Halima akan Amiran nan. Ai tana gama wannan makarantar ƙasar waje zan kai ta yi karatu can a huta. Ta dai ƙara lalacewa. Dariya ya miƙe tsaye. Ummi, good night. Aha, night Abdallah, yaushe za ka koma? Jibi, akwai aiki a gabanmu a Abuja. Ai kai Allah bai raba ka da aiki. Ni dai kamun ka koma ina son ka je gidan nan na Halima ka duba mana shi yadda gyaran zai kasance, sai ka kira yaron nan Ismail ka faɗa masa, don ka san gidan marayu ne. Ƙara a gyara, idan ma wasu 'yan hayar za su zuba sai su zuba. Ok, gobe zan je insha Allah, don gobe babu inda zan je. A ina ne gidan yake? Tunda aka yi gobarar nan ma ban je na duba shi ba. Yana nan Nasarawa na can wajen gidan Action kuɗin ƙasa. Ka san irin abubuwan nan sai maza, ni mace wani abu ne zai ɗaga min ƙafa. Insha Allahu gobe zan je. Allah ya kai mu, sai da safe. Yana hamma ya fice daga part ɗin duk da ya gaji. Hilal. Lokacin da ya isa asibiti bai wuce ɗakin Rafiq ba sai da ya biya ya karɓo hoton da aka yi ma Rafiq ɗazu. Sai dai baya iya buɗe hoton ba har ya koma ofis saboda fargaba. Sai yanzu ya gane irin abin da majinyaci suke ji idan wasu aka ce yana da ciwo ko wani abu idan aka yi masa aiki. Zamansa kenan a ofis sai ga Alhaji Bashir ya shigo cikin manyan tufafi na shadda. Tun kamin Hilal ya yi masa umarnin zama ya zauna yana nuna alhini akan abin da ya faru. Ɗazu nake jin labari marar daɗi, ban samu na shigo ba sai yanzu, ya faɗa yana miƙa wa Hilal hannu suka gaisa. Hilal ya mayar da hoton gefe ya ajiye yana sosa kansa ya ce, ƙaddarori ne, wallahi shi yasa kaga bana son ƙara auren nan, don rigima ce kawai, kowacce da kalar matsalar da take zuwa da ita. Yanzu me abin sa wa yaro guba? Babu tabbaci ita ta sa Bashir, amma dai ita kaɗai ce a gidan. To ai shi ya nuna hakan ita ɗin ce, kuma ka san fa ita ta fitar da Rashida a gidan, yanzu kuma tana son ganin bayan 'ya'yanta. Gaskiya abin bai yi daɗi ba, don ita kanta Rashidan ta ce ba za ta ƙyale ba. Don Asma'u ta ce har ta aika mata sammaci, amma dai ban ji daɗi ba gaskiya. Hilal ya jinjina da kujera yana lilo. Ni na saki Rashida da kaina don ganin dama na, maganar kotu kuma ta je duk inda za ta je ta kai Kulsum. Zan yi ƙoƙari na yi abin da zan ga ya dace. Alhaji Bashir ya masa kallon mamaki. Dakta, ka san abin da kake faɗa kuwa? Ɗanka ne fa. Ɗanka take neman kashewa fa. Kana da hujjar ita ɗin ce ta kashe shi? Amanar da na karɓo gurin iyayenta yanzu har ta haka tana ƙarƙashin kulawata. Dole ne abin da zan kare ta. Kana nufin za ka ci gaba da zama da ita kenan? Da me kake tunani? Ya kaɗa kafaɗunsa. A'a, ba komai. Ya mai jiki? Da sauƙi. Ya yi bacci. Oh, Allah ya ƙara lafiya. Ni zan koma, da safe zan zo na duba shi. Hilal ya miƙa masa hannu suka sake gaisawa. Na gode sosai. Wani kallo Alhaji Bashir ya masa yana mamakin yadda Hilal ya sauya kamar ba shi ba. Duk da irin tare suke a can baya yana auren Kulsum, duk ya watsar ta ɗauke masa hankali. Lallai yanzu ya yarda maganar da ake cewa magani ta yi masa, tunda har Hilal zai furta zai tsaya mata, bayan kuma ɗansa ne za ta yi ma wannan karan aiki. Bayan Alhaji Bashir ya wuce, Hilal ya koma saman kujera ya zauna yana tunanin maganar sammaci da Alhaji Bashir ya ce Rashida ta aiko ma Kulsum. Duk waɗannan maganganun ya yi ne kawai don ya nuna kamar ya san abin da yake faruwa bayan kuma bai san komai ba. Ya yi hakan ne don baya son Alhaji Bashir ya yi insulting ɗin matarsa saboda ya tsani hakan. Ajiyar zuciya ya sauke yana tunanin yadda zai ɓullo lamarin, sai kuma kai hannu ya ɗauki hoton ya buɗe yana dubawa. Abin da ya gani ya tayar masa da hankali, da sauri ya tashi yana ƙara dubawa don tantance abin da yake gani ɗin. Da sauri ya bar ofis ɗin ya nufi inda zai leƙa hotunan su fito a majigi. Rashida tana sauke wayarta ta ƙara ɓata fuska, zuciyarta ta sosu matuƙa akan abin da Alhaji Bashir ya gama faɗa mata na cewar Hilal zai tsaya ma Kulsum. A tunaninta shi da kansa zai saka ta a kotu yadda ta san yana ji da 'ya'yansa. Hawaye suka zubo mata sai ta sa hannu ta share, hankalin 'yan uwanta sai duka ya dawo kanta. Daman tun ɗazu maganar da suke kenan har da wata ƙawarta wacce suka yi makaranta tare. Ke, me ya faru? Khadija ta tambaya tana dafa ta. Wani abokinsa ne ya kira ni yanzu yana faɗa min wai Hilal ya ce zai tsaya ma Kulsum. Ummu Faisal ta dafa ƙirji. Da gaske? Lalle. Wannan Kulsum ɗin ta wanke shi ta baya, ta wanke shi ta gaba. Kan uban nan a yi ma ɗanka abu amma ka san an yi komai kuma kana ƙoƙarin tsaya mata. Dukansu jinjina lamarin suke. Zainab ta kaɗa baki ta ce, wannan abin har 'yan human rights sai mun saka, in dai har Ya san wata bai san wata ba. Ƙaramin yaro zaka bari a wulaƙanta? Umma ta jinjina kai. Ai wallahi sai na masa rashin mutunci don har a TV sai na nuna su. Ai daga ganin wannan abin kin san Hilal ba cikin hankalinsa yake ba, kuma wallahi tallahi matuƙar ina numfashi sai Kulsum ta bar gidan nan. Kowane irin boka ne ko ya mata aiki, sai ya nuna mata shayi ruwa ne. Rashida ta yi saurin rufe mata baki tana kuka. Dan Allah ki ƙyale ta, ni dai bana iyawa, ita ta sani, ita da Allah can. Ai ban ce ki yi ba, ki ba da kuɗin ki kawai, amma wallahi tunda dai ta taɓa ki sai na taɓa ta. Wani yatsuna take tana tsina ɗan kwali irin ga tantiriya ɗin nan. Maimunatu ta girgiza kai. Daman kin yi sake tun farko Rashida, namiji kamar Hilal duk wacce ta shiga gidansa kam ba fita. Ni ce ke wallahi da wannan abokin nasu zan aura in ya so ya mutu. Ta gurmaɗa baki. Fashewa Rashida ta yi da kuka tana narke musu kamar wata ta ƙwarai. Su kuma sai tausayinta suke suna ba ta haƙuri.
Hilal. Idonsa ya ciko da hawaye, jikinsa ya mutu sosai har yana ƙoƙarin zamewa ya faɗi kamar ba namiji ba. Hannunsa ya kai ya taɓa hancinsa ya lumshe yana girgiza kai. Abin da yake ba shi mamaki, result ɗin a yanzu ya nuna ba guba ba ce, gas ya nuna masa kamar ya yi affecting ɗin ƙwaƙwalwar Rafiq. Hakan yana nufin zai zama wani iri kenan, wanda abu ne mai wahala ya koma daidai ko da kuwa an ɗora shi a kan magani ne. Ya haɗe idonsa a lumshe, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da yake ta maimaitawa a zuciyarsa. Da ƙyar ya buɗe ido ya ƙara ciro hoton ya bar ɗakin yana mai jin kansa kamar mara lafiya. Bai shiga ofis ɗinsa ba sai kawai ya nufi ɗakin da Rafiq yake, kansa na mugun sarawa. Tsaye a bakin ƙofar yana kallon Rafiq cike da tausayawa. Rafiq ya daɗe jikin ƙofar kamar mai tsoron ƙarasawa, juyawa ya koma ofis ɗinsa ya zauna kamar kujera ya dafe kansa, still takardun na riƙe a hannunsa. Babu abin da ya faɗo masa a rai sai da ya sake ɗaukar wani hoton ya gani, wataƙila wannan ƙarya ya nuna masa. Ɗaga kai ya sake kallon hotunan yana sauke ajiyar zuciya. Ya ɗauki mintuna 30 yana kallon hotunan sannan ya buɗe wani gurin ya saka su ya ɗauki abubuwan da ya shigo da su ofis ya fito. Da kansa ya kulle ofis ɗin sannan ya nufi ɗakin da Rafiq yake, har lokacin bacci yake bai tashi ba. Wani ɗan ƙaramin tebur Hilal ya nufa ya ɗora kayansa a kai sannan ya ƙarasa gurin da Rafiq yake ya ja kujera ya zauna ya riƙe hannunsa yana shafawa. Wani irin tausayin Rafiq ne ya shiga zuciyarsa. Haka nan ya zauna ya tsare Rafiq da ido yana jin kamar ya yi masa kuka. Ko da kuskure. Lokaci-lokaci ya sauke ajiyar zuciya kana ya haɗiye yawu. Rafiq bai farka ba sai kusan ƙarfe 3:30 na dare. Murje-murje ya fara yana kiran ruwa kamin ya buɗe ido. Da sauri Hilal ya tashi ya buɗe jakar ya shigo da ita. Ya haɗa masa tea ya tashe shi zaune ya soma bashi tea ɗin. Yana masa sannu kamar wani babba. Yana gama shan tea ɗin ya langwaɓar da kansa jikin Hilal, bakinsa ya kai gefe kamar takardar layu. Rafiq, Hilal ya faɗa yana girgiza su don zuciyarsa ta katse gaba ɗaya. Ɗagowa Rafiq ya yi kaɗan ya kalli dadansa sai mai da kai gurin ƙofa yana kallon kamar mai jiran shigowar wani. Can kuma ya ɗaga kai yana kallon ɗakin kafin ya sake kallon daɗin nasa. Rungume sa Hilal yana hawaye, daga bisani ya ɗauko wasu magunguna ya bashi sannan ya maida shi ƙirjinsa ya kwanta. Haka suka kwana. Rabi'u na kwance a ƙirjinsa, Hilal kuma bai runtsa ba. Akan idonsa aka kira sallar asuba. A hankali ya kwantar da Rafiq ya yi alwala a toilet ɗin ɗakin ya nufi masallacin asibitin. Ya daɗe yana addu'a bayan ya yi sallah a nan masallacin ma sai da ya gaisa da wasu da sun san shi har sun masa ya jikin ɗansa. Sai da ya koma ɗakinsa ya gan shi sannan ya fito harabar asibitin ya amsa wayar Hajiya da ke tambayar sa ya jikinsa. Bai faɗa mata result ɗin hoton da ya ba da ba don ba labari ba ne mai daɗin ji. Ko da ya iso gida 6:30 a.m. don garin bai ƙarasa wayewa ba a lokacin. A mota ya zauna har 30 minute ɗin ta ƙarasa sannan ya buɗe ya shigo ya nufi ƙofar shiga gidan. A kulle ya ji ta, hakan ya sa ya kai hannu ya ƙwanƙwasa sai ya kawar da fuskarsa. Bayan kamar minti 2 zuwa 3 Kulsum ta buɗe ƙofar. Sannu da zuwa, ta faɗa cikin sanyayyar muryarta. Bai amsa ba, bai kuma kalle ta ba. Sai kawai ya raɓa gefen ta ya shiga cikin falon. Kai tsaye ɗakin su Ulfu ya nufa, shiri ya tarar suna yi na makarantar boko dukkaninsu. Ya shafa kansu yana musu good morning ɗin da suka masa sannan ya ja su jikinsa ya rungume. Gobe za ku koma gurin Hajiya da zama, can za ku zauna har na gama gyara wannan gidan. Izar da ke tsalle tana murna, Ulfa ma murna ta yi don suna son zuwa gidan Hajiya ko don su yi wasa da su Rawas. Ga gidan akwai yara da yawa sa'anninsu. Dadi har anti? Ulfa ta tambaya cikin zumuɗi. Shiru Hilal ya mata. A'a, anti a nan za ta zauna. Bata wani damu ba don tana son gidan Hajiya. Sai dai ta san za ta yi missing antinta kan sosai. A ranta take auna weekend za ta zo ta ganta. Bayan kamar minti 5 ya miƙe tsaye ya nufi ɗakinsa. Yana tura ƙofar ɗakin Kulsum na zaune saman gadonsa tana hawaye.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.